Feels different today, even though the official announcement that it has taken effect has not happened yet, but at least the deal that has been
Bayan tsawon shekara 2 na yaƙe-yaƙe, zuwa yanzu zaman lafiya ya dawo a yankunan Gaza. Karo na farko kenan da na ji yanayin shiru, ma'ana karo na farko da na ji tsagaitar hare-hare yayin da nake kaddamar da aiki na lami lafiya. A yayin da ɗan jarida yake tattaunawa da kafa Al Jazeera Arabic, yake bayyana halin da yankin Gaza a halin yanzu yake ciki. Yayin da rana ta fito a sararin samaniyar zirin Gaza, wannan safiya ta kasance ta daban, kasancewar ta bambanta da kowace safiya yanayin shiru tare da tsagaitar hare-hare, kamar ɗan jarida Hani Mahmud na Al Jazeera ya shaida. A yau na fara jin lafiya wadda ban taɓa jin irinta ba tun daga lokacin da wannan yaƙi ya soma. Gari ya yi shiru, babu alamar ƙararrakin fashe-fashe, a cewar Hani Mahmud. Mutane a cikin garuruwan zirin Gaza da kewaye suna fata wannan tsagaita wuta, ma'ana wannan yarjejeniya, za ta zama ta musamman wacce za ta ɗore, musamman a lokacin ba idan aka yi la'akari cewa an sha samun irin waɗannan yarjejeniya tana gudana, sai da cikin 'yan kwanaki kaɗan takan karye daga ƙasar Isra'ila a ci gaba da ƙaddamar da irin waɗannan hare-hare na ɗaukar rayukan jama'a. Amma a wannan karan muna da fata, muna da yaƙinin cewa wannan zaman lafiya zai kasance na dindindin a cikin zirin na Gaza, in ji Hani Mahmud. Hani Mahmud ya bayyana cewa mutane a safiyar wannan rana sun fito daga gidajensu cikin taka tsantsan, wasu na cike da matuƙar farin ciki, yayin da waɗansu kuma a gefe guda suke hawaye na ganin halin da yankin ya faɗa ciki, yayin da a wani ɓangare wani sashi na makota suna taimakawa 'yan uwansu gurin sake gyaggyara guraren da suka rushe domin ci gaba da fakewa a cikin rusassun gine-ginen. Masu sharhi sun bayyana wannan al'amari ko kuma wannan yanayi a matsayin wani sabon fata ga al'ummar Gaza, wanda suka shafa adadin shekaru 2 suna cikin halin tashin hankali tare da ƙaddamar da hare-haren ƙasar Isra'ila. Ana fata wannan yarjejeniya za ta ɗore tare da tabbatar da ta yi aiki kamar yadda ake fata. A ɓangaren shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi fatan wannan zaman lafiya ya ɗore na har abada kamar yadda ya furta, yana hangen haske, sannan duka ɓangarorin guda biyu na tattaunawar suna fatan cimma abubuwa masu kyau kamar yadda suka shaida. A ɓangaren Hamas, ƙungiyar ta yi alƙawarin zartar da abubuwan da ta amince da su a aikace biyo bayan sanya hannu da ta yi a safiyar wannan rana, inda ta bayyana cewa za ta saki dukkanin fursunonin da ke hannunta rayayyu tsawon mutum guda 20, yayin da a ɓangare ɗaya ƙasar Isra'ila ta fara dakatar da hare-harenta baki ɗaya, wanda zuwa yanzu ake fara shirye-shiryen janyewar dakarun sojin ƙasar ta Isra'ila daga cikin wasu yankuna masu mahimmanci na cikin zirin na Gaza, kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wutar wadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar ga duka ɓangarorin guda biyu ta tanada.